Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A karo na gaba, kamar yadda kuke gani, al'umma masu kallo da sauraron mu, muna tare da ɗaya daga cikin wakilan matasa wanda suka fito wannan muzahara ta Maulidin Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan gari na Kazaure. Da farko za mu so mu ji sunan malamin.
Ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunana Malam Usman Shaibu da gidan ruwa Kazaure.
To, Malam Usman Shaibu, ko me ya ja hankalinka wajen ganin cewa ka tattara matasa sa'annanka da wanda suke kusan kannanka da 'yan uwanka ne wanda kuka fito wannan muzahara tare da su? Saboda za a ga cewa matasa yanzu ba addini ne ya dame su ba, amma sai muka ga cewa da kai da sauran tawagarka kun haɗu, kun haɗa kai, kuma kun fito domin a yi wannan tafiya da ku, a yi wannan murna da ku. To, ban san me ya ja hankalinka, ka ɗan yi wa jama'a bayani abin da ya ja hankalinka wajen ganin cewa ya dace ku fito kuma a yi da ku.
Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu ta'ala. Abin da ya janyo hankali na akan wannan al'amari na zagayen mazahara ta samuwar fiye halitta manzon sallallahu alaihi wasallam shine abu ne mai kyawu. Za ga cewa duk al'umma da ta riƙe manzon sallallahu alaihi wasallam, to insha Allah ba ta taɓewa. Ganin wannan al'amari yasa muka ce me zai hana mu ma wannan matasa mu haɗu mu yi ƙungiya wadda za mu fito wannan al'amari domin manzon sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine insha Allah.
To, Allah ya saka. Wani irin kira kuma za ka yi ga sauran matasa wanda su kuma ba su damu da abun ba? Wasu na kyama abun, wasu kuma suna gefe suna a matsayin 'yan kallo kamar 'yan ba ruwa na. Wani kira za ka yi gare su?
Ina jiya hankalin al'umma, ko in je ina kiran su akan su duba al'amarin nan. Manzala sallallahu alaihi ya wuce wasa. Jama'a, mu duba a manzala sallallahu alaihi da muna cikin wato ko cikin duhu, amma da zuwa manzala sallallahu alaihi mun samu haske. Kamar yadda muka duba a baya a cewa da muna lokacin kafin zuwa manzala sallallahu alaihi ana haɗa yaƙi, ana kashe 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 juna, amma zuwa manzala sallallahu alaihi sai ya hana wannan al'amari. Jama'a, wannan kadai ya kamata jama'a mu duba, musamman samari, mu duba manzala sallallahu ya shige, manzala sallallahu ya fiddo mu daga cikin wata tabewa, ya wace duhun jahilci da sauransu. Jama'a, mu daure, mu dage, mu cije, mu riƙa fitowa wannan al'amari. Insha Allah, Allah sa mu dace.
To, Allah saka da alkhairi, kuma muna godiya da kasancewa da wannan channel na BJH Channel TV a ɓangaren Kazaure. Muna godiya, Allah Ubangiji ya maida ku gida lafiya. Allah Ubangiji ya maida kowa da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya.